A ƙoƙarin da take yi na kakkaɓe ayyukan ta'addanci da satar shanu da suka daɗe suna addabar jihar Zamfara, hukumar tsaro da ba da kariya ga farar hula ta Civil Defense reshen jihar ta cafke motar kanta biyu ɗauke da shanu da tunkiya da ake zargi na sata ne. Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar, Eko Oce, wanda ya gabatar da shanun da yawan su ya kai 24 da tunkiya ɗaya a gaban manema labarai a madadin kwamandan hukumar, ya ce kama shanun ya faru ne biyo bayan samun bayanan sirri da yankin hukumar na Damba ya samu cewa an ga waɗansu mutane da ake zargi ɓarayin shanu ne suna ƙoƙarin sauke shanun a kusa da Damji Hutal da ke Damba.
Masu aikin namu, hukumar Civil Defense a Damba, su isko wani truck guda biyu, canters guda biyu, suna da shaniya ciki, suna so su aje shi a Damba din daga Tsafe. Amma saboda ba su yadda da su ba, sun je wurinsu su yi musu tambayoyi. Wannan masu truck din da masu saniya din sun fara su gudu.
Eko Oce ya kuma bayyana cewa shanun ana zargin an fito da su ne daga ƙaramar hukumar mulkin Tsafe, duk da yake cewa kasuwar dabbobi ta Tsafe na ɗaya daga cikin kasuwanni 11 da gwamnatin jiha ta dakatar. Ya jaddada aniyar hukumar na marawa tsare-tsaren gwamnati mai ci yanzu baya domin cimma manufar da aka sanya a gaba.
Jama'a su buɗe idonsu su gano cewa mutane, saboda mai girma daraja governor ya riga ya yi hana kasuwanci na sanuya a wani wuraren local governments kamar Tsafe. Saboda haka.
Haka kuma a daidai wannan lokacin hukumar ta hannunta shanun ga ma'aikatar kula da tsaro da lamuran cikin gida ta hanyar kwamitin da gwamnatin jiha ta kafa don tantance dabbobin sata da mai da su ga ainihin masu su. Murtala Bala Gusau, labarun NTA.